Ya dace mata su fito su yi zanga-zanga a ƙasar Hausa? Wannan ita ce tambayar da a baya-bayan nan ake tafka muhawara a kanta biyo bayan zanga-zangar da mata zalla suka yi domin nuna rashin gamsuwarsu da shari'ar zaɓen gwamna a jihar Kano da ke a arewacin Najeriya. Shirinmu na Gaskiyar Magana da ya saba gayyato ƙwararru 'yan siyasa da kuma 'yan fafutuka domin tattauna al'amura na yau da kullum da zamantakewa. A wannan karin zai tattauna wannan batu. Kuma domin tattauna shi wannan maudu'i, mun gayyato muku Samira Isa Modibo, mai fafutukar kare haƙƙin mata a Najeriya, da kuma Khalifa Muhammad Yahaya, matashi da ke a wato tarayya ta Najeriya. Ni kuma ni ne Zaharaddin Dutsen Kura. Baƙi, barkan ku da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana.
Barkan mu dai.
Mu da safiya.
To, barkan mu. To, idan muka fara da Samira Modibo, kamar yaya kike kallon cancantar zanga-zangar mata a ƙasar Hausa?
Ok, a yanda nake gani dai, kamar yanda fundamental human right, kamar da Hausa 'yanci kenan na kowane ɗan adam, kamawa da namiji zuwa na mace, ya ba wa mutum, yana da hurumi da daman da zai iya nuna rashin jin daɗin shi ko kuma ya buƙaci a canza mishi wani abu da ya ga an mishi ba daidai ba ta hanyar yin zanga-zanga a cikin lumana. So a wurina ni ba wai sai namiji ko mace ba, ko ma wane ne yana da daman yin hakan idan har zai yi shi bisa tsari a yanda kuma ya kamata.
To Khalifa, gashi ka ji abin da Samira ta nuna, wato zanga-zanga ce mata suke, ba ma mata ba, domin ƙwatar 'yanci, domin neman haƙƙi. Kamar ku, me yasa kuke adawa da zanga-zangar ta mata hazalla?
To da farko dai ina so in ce a gabatarwa ba a gabatar da ni yadda ya kamata ba. A ƙarshen sunana akwai Esquire saboda ni ma barista ne and solicitor na Supreme Court in Nigeria. Sannan bayan haka kuma a irin wannan Komai musan lawyer ne ni mai zaman kanshi.
Wato lauya ne kai.
So bayan haka ina so in ce halin da muke ciki, of course, a duniya yanzu, abun da ke faruwa a Philistine, dole ne mu isar da saƙonmu na jajantawa al'umma, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo ƙarshen wannan abu. At the same time kuma ba za mu manta da abin da ya faru a garin Kaduna ba, mutanen da bomb ya yi sanadiyar rasuwansu, mutane sun fi 100. So a matsayina da dukkaninmu a nan muna jajanta musu, muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, sannan kuma muna addu'a, muna kuma kira gwamnati su duba wannan abu sannan a yi compensating ɗinsu. Dangane da abin da ya shafi zanga-zanga na mata, of course abu ne wadda ake ta muhawara, kuma kamar da na gabatar maka cewa ni lawyer ne. Na sani cewa dokan Najeriya ya ba da dama a kundin tsarin mulki wa kowane mutum da ke Najeriya, ko da namiji ne ko da na mace ne, ya iya fitowa ya iya protest ko zanga-zanga na lumana. To amma mai maudu'in dama inda ba dan akwai wani abun faɗa ba da ba ma faɗa ba, shine me mu a matsayinmu na mutanen Arewa, mu a matsayinmu na musulmai, to akwai abubuwa da dama wa'inda muke la'akari da su kafin mu yadda da abu ko mu yadda cewa ai abu ne mai kyau. Shi zanga-zanga na mata, a iya fahimtar mu, abin da muke gani shine bai dace ba, musamman kuma complexity ɗinmu a matsayinmu na mutanen Arewa da kuma abubuwan da suke faruwa idan har aka je wajen zanga-zanga ɗin nan, wanda muke gani ya saba da karantarwar addininmu, sannan kuma ya saba da al'adunmu a matsayinmu na Hausawa. Predominantly mutanen Arewa, za mu iya cewa culture ɗinmu bai da abubuwan da ke faruwa a wajen zanga-zanga gaskiya bai dace da mutuncinmu ba, kuma muna ganin bai kamata a yi ba.
Amma barista, to barista, tun da kai lauya ne, a tsari na dimokuraɗiyya ka sani cewa zanga-zanga ta maza ce ta maza da mata ko ta mata ce zalla tana da nata alfanu ga gishirin, wato tana zama gishiri na dimokuraɗiyya, kuma ma har mahukunta su saurari masu wannan zanga-zanga.
so shi yasa
To ku da kuke inkarin kamar zanga-zanga ta mata, menene fargabar ku?
So mu gaskiya fargabanmu shine, ka san mu, to be honest, abun da muke gabatarwa farko a kowane lokaci muna duba maslaha ta addini, maslaha ta al'umma. Mu mutane ne wa'inda muke gani mutuncin 'ya mace Muna gabatar da shi akan abubuwa da dama. Sannan kuma kowane lokaci mu muna faɗa cewa yawanci fa wayannan abubuwan da ake gani, kamar yanzu mu ba mu da matsala da duk wani wanda yake fafutuka game da 'yancin mata, mu ma abin da muke yi kenan. To amma me, duk wani abin da muka hango muke ganin cewa kamar akwai cutarwa a ciki, kuma muke ganin kamar bai dace ba. Yanzu misali yadda ake gudanar da me ake cewa zanga-zanga, mu a iya fahimtar mu abubuwan da dama da suke faruwa, a sawo mata a kan titi, a ba su wahala su ɗauko placard, su ɗauko kaza da kaza, mu muna cewa a'a, mata ku huta a gida, wannan yaƙin mu za mu ɗaukan muku, maza za mu fita. Dama abin da Allah ya ɗora mana shine duk abin da ya shafi haƙoƙinku da interest ɗinku za mu tsaya muku, za mu kare muku. To ba ma masu ma ku fita ku sha wannan wahalar. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke faruwa shine muna gani akwai abubuwa da dama wa'inda ba su dace ba, wanda a ta mahanga ta addini, ta mahanga ta al'ada, duka muna gani ba su dace ba. Amma ba zan faɗa yanzu ba, ina jira in sai ka specifically.
Haka ne, bari mu je ga ita Samira. To Samira, kin ji abin da Khalifa ke magana. A lokuta daban-daban ana yi wa kallon mutanen da suka shiga zanga-zanga a matsayin mutanen da ba su da aji sosai. Kuma a ƙasar Hausa ana ganin mata ana tarere ku, ba sai kun yi komai ba. Shin ba ku gamsu da gatan da maza a arewacin Najeriya suka jima suna yi muku a matsayin ku na mata ba ne ba kuke ganin sai kun fito kun nemi haƙƙin ku?
To da fari dai duk mutumin da kaga ya fito yana yin zanga-zanga, to akwai abin da aka yi mishi ne na rashin adalci ko oppression wanda bai yarda da shi ba ya zo yake ƙalubalen abu. Kuma mafi akasari, barista da Malam Zaharuddin, idan har za mu faɗi gaskiya, mun san cewa even though muna da al'ada, muna da addini wanda ya kawo kyawawan rights da protection da ya kamata a dinga ba mata, amma ba wai ana bin shi yadda ya kamata ba ne, ana ba mata kariya ko kuma ana ba su 'yancin su ɗin kamar yadda addinin ya tanadar. Batu kuma na mutuncin ɗiya mace, idan har mace bata fito ta yi abun, kamar akwai waɗanda zaka ga suna zanga-zanga tsirara, alal misali, wanda na san it doesn't speak to ƙasar Hausa gabaki ɗaya. So a gani na mata ya kamata, domin idan kuka duba mafi akasari social issues ɗin nan, ko ma a ce na mulki ne ko kuma na insecurity ne ko wani abu da ake fama da su a arewacin Najeriya nan fa, mata da yara mu ne abin ya fi shafa. Saboda haka ba yanda za a yi, kuma most lokuta muna faɗin cewa bai kamata a ce you cannot speak for us without us. Ba za ku iya demanding mana wani abu.
Wato ba za a iya ba za a iya gaya muku ba, za a iya isar da saƙonku ba, ku ne za ku iya isar da saƙonku da kokenku yadda ya kamata.
Eh, gaskiya an ce mai ɗaki shi ya san inda yake zubar mishi da ruwa. Saboda haka su a mazan nan mun gode da support ɗinku, gaskiya muna appreciating ɗin shi, amma magana ta gaskiya fa mu muka san inda abun yake da zafi. Za ku iya representing ɗinmu ƙila ku faɗa mana, amma batu na gaskiya shine duk inda za a ce an je an ji voice ɗin mutum, ya yi kokensa, ya yi ƙorafinsa, ya faɗi abin da yake so a yi masa. Ba ma so a ce ko da yaushe sai dai a bar mu mu mata a gida, kuna kange mu daga abubuwan da ya kamata cewa na voices ɗinmu ko kuma leadership ko kuma fuskantar ƙalubale. To a ranar da ya zamana ku mazan ba kwa nan misali, da me zai faru da mu kenan? To gaskiya batu na gaskiya fa ba wai zanga-zanga kaɗai ba, duk abin da ya kamata a ce ɗan adam zai yi demanding canji ko kuma ya yi challenging wani abu da aka yi mishi na rashin adalci. Gaskiya kamatan shine mu mata mu fita a yi da mu. A saurara daga bakin mu, an ce kiɗa daga menene, waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Ba za ku iya faɗin ainihin abin da yake damun ba sai dai ku kamanta mana. So zanga-zanga or not idan
Amma Samira, Yau idan muka dubi kamar zanga-zanga a baya-bayan nan wadda tana da alaƙa da siyasa da kuma wani abu dai da ke da alaƙa da siyasar a bayan fage.
Yes.
Wasu suna cewa shine idan har zanga-zangar matan nan tana da matuƙar tasiri, wajibi ne a yi ta. Me yasa kamar ba za a iya ganin shugabanni na siyasa sun sako matansu su ma sun zo an yi wannan zanga-zanga da su ba, sai kasance mata ne waɗanda su watakila ma ba da su ake sharɓar romar demokaradiyya ba, amma kuma sai amfani da su don wani dalili kuma a ce su fito su yi zanga-zanga?
To idan ka lura su wa'innan masu mulki da ake faɗin cewa matansu ba su fito ba, ai matansu abubuwan da suke samun matan da ba sa cikin wannan political cycle ɗin, su they are protected.
Suna da kaman wani immunity da yake ba su kariya na musamman, suna da power, suna da kuɗi, suna da network, suna da special protection, wanda mafi akasari, kamar yadda na faɗa da fari, idan fa kaga mutum ya fito yana demanding a saurare shi ko kuma yana ƙalubalantar wani abu da aka mishi na rashin adalci, to fa an cutar da shi ne ko an mai abin da bai gamsu da shi ba. Wa'innan mutanen kuma idan ka lura, dama cycle ɗinsu ne, matayensu ne, mazansu, they are already benefiting, suna da power, suna da kuɗin, suna da protection ɗin, so they are not affected gaskiya mostly in most ways. Amma mu da abin yake shafa, mu da ba ma cikin political cycle ɗin nan, mu da idan insecurity ya zo su suna can protected a gidan gwamnati, mu muna nan a ƙauyaku a cikin gari, bandits ne, insecurity, Boko Haram da sauransu duk akan mu suke karewa. Ka taɓa ganin matan shugaba misali in the government house in the cities ko a cikin villa abin ya riske su bai ishe su ba? So wannan abun musamman namu ne dama.
To idan haka ne Samira, ku masu fafutuka kare haƙƙin mata, ku masu fafutuka kare haƙƙin mata, kamar kuna da wasu misali a ce zanga-zanga ta kaza da ta kaza da ta kaza muna ganin ita ce mata ya kamata su yi, zanga-zanga ta kaza kuma bai kamata mata su yi ba. Kamar za ki iya kai mana ƙarin bayani akan irin wannan kashe-kashen zanga-zangar da ku kuka gamsu mata su yi, ko kowace zanga-zanga kawai mata su shiga?
Zanga-zangan da ya shafi rayuwar ɗiya mace ko kuma na 'ya'yanmu dole ne mata su yi. Kuma idan ka duba fa wa'innan abubuwan babu zancen wanda ya shafi mace, dukka kakkaf ɗinsu kamawa siyasa ne, rashin zaman lafiya ne, abin da ya shafi ilimi ne, rashin wadata, talauci da sauransu, dukkan mu ya shafe mu. So ba yanda za a yi a ce mu koma baya akan wannan al'amarin, musamman ma da ya zamana ya fi cutar da mu, ya fi mana illa, ya fi saka mu a cikin wani hali saboda vulnerability mu na mata. Society, kamar yadda kuke magana akan al'ada, al'adar mu ta Hausa ta tabbatar cewa mace ta raunana. Ba a barin mata mu fito a dama da mu a siyasance, ba a barin mu fito a dama da mu kasuwanci ma in an bari mun fita amma akwai limit gaskiya, ana yi mana iyaka, ba a barin mata su girma to highest potential yanda ake ba namiji. Wannan kuma gaskiya rashin adalci ne. Kamawa kuma kuna faɗin cewa al'ada, ai al'ada ma tana tafiya da zamani, kuma mun san cewa ko a addinin ma zamaninnika suna canzawa. Wannan zamanin da muke ciki ba ɗaya ba ne da na 10 years ma, ba ma can can ago ba. So abubuwa sun canza, dole ne kuma in kiɗi ya canza rawa ma sai ya canza. Dukkan abubuwan nan da suke faruwa babu wai wannan ya kamata wannan bai kamata ba. Idan har ta shafi rayuwar mu, ta cutar da mu ko ta
Wato idan kiɗi ya canza dole ne rawa ta canza.
a yi da mu.
Samira, kamar da kike magana, ga Khalifa na na ga kamar yana da abin cewa.
Definitely.
To shin Khalifa, babban abin da ita Samira take magana, shin menene yasa kuke son ku sanya addini da al'ada a cikin zanga-zangar da ana ganin akasari tana da alaka da siyasa, kuma matan nan wasu ma suna cewa suna zuwa su je su danga ƙuri'a, kuna neman ƙuri'a su kuma, amma su zo su ce za su yi zanga-zanga kuma ku ce a'a ba za su yi ba?
Kana ji Malam Zaharaddini, duka wannan abun ai mu ma stakeholders ne, ko in abin da ya shafi siyasa ko ba gaskiya ba, kuma ko a cikin siyasan ma da abubuwan da ke faruwa, akwai abubuwa da dama da ke faruwa. Ka san mu kowane lokaci muna faɗa cewa wato addinin nan namu addini ne wanda ya riga ya shimfiɗa komai, ya yi bayani yadda komai yake. Addini ne ya sanya mana iyakoki akan komai. Addini ne ya sanya mana cewa wani ga abin da za ka yi a matsayinka na miji, a matsayinka na mace, a matsayinki na mace ga abin da ya kamata ki. Ba cewa muke yi mata don kuna harkan siyasa ko kuna wani abu ba za a saurare ku ba, a'a. Yanzu ai magana ake ta zanga-zanga, kuma zanga-zangan nan yaya ake gudanar da zanga-zangan nan? Sannan na so in yi wani magana da ake, wannan point ne mai kyau da ake cewa me yasa wa'innan mutanen ko 'ya'yan manya ko su manyan mata sai a ce wai ai saboda abin bai shafe su ba. Wallahi tallahi abubuwan da ke faruwa yanzu kai za in ka sani za ka gani mutanenmu ake ɗaukarwa, matanmu ake ɗaukowa, wa'inda dama yanzu halin da ake ciki talauci ya riga ya dame mu, muna cikin wani matsanancin hali, a zo a ɗauko iyayenmu mata a sanya su a kan titi, a ba su placard su riƙe, wanda da dama ba su ma san me yasa suke riƙe wannan abun ba. Yawanci 'yan siyasa suna amfani da talaucin da ke damun al'ummarmu su fito da matanmu a kan titi suna tafiya suna shan wahala, bayan da wahalan da suke sha ma already ya riga ya ishe su. Abin da fa muke cewa a kowane lokaci, wallahi tallahi muna son matan nan, muna ƙaunar su, muna so mu kare mutuncinsu da haƙƙinsu da komai, amma abin da muke gani shine ga yadda ya kamata fitowa a al'adance a musulunce, mace ta fito ta dinga ihu tana tafiya yadda bai dace ba.
Ana mixing, a sa waƙoƙi, ana waye, wannan bai dace ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma ba shi wai yake nuna cewa nan
To amma Khalifa, abin shine mutane suna magana, me yasa a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe ko kuma duk wani abu da ake buƙatar mata su fito a gansu da yawa, ku masu cewa kada mata su yi zanga-zanga ba a ganin kun fito kun ara muryar ku sosai cewa kar su shiga cikin wannan zuga, sai kuma a yanzu misali?
Gaskiya ni bana cikin mutanen da ni yanzu kaga na yi har ni kaina na yi harkar siyasa, na san yadda harkar siyasa yake, kuma a iya fahimta ta da dama abubuwan da ke faruwa a cikin siyasa akwai abubuwa da dama wa'inda ni ban ga ya dace mata su yi participating a ciki ba, akwai su da dama. So da dama zaka ga za mu tafi meeting, kaga ana meeting ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, za ka ga da mata iyaye masu aure, wanda ni ina ganin bai dace ba. Wato mu gane gabaki ɗaya hatta shi doka da muke magana. Na ji Malama Samira, na ji daɗin maganganun da ta yi ta wasu fuskoki, kuma da dama mata ina yadda da su akan wayannan abubuwan, saboda me abubuwa da dama suke faruwa suke sa mata suke ganin cewa komai da komai sai an dama da su. Amma mu sani ko dokokinmu na ƙasa ai ya mana iyakoka akan abubuwa. Shi doka yadda yake ba wai komai za ku ce. Yanzu misali mata sai su dinga cewa komai da komai ba a musu iyaka sai an ba su dama ba, haka ba ne, ba haka tsari yake ba. Akwai abubuwan da ke kin sani a matsayinki na ƴa mace a yadda musulunci ma ya shimfiɗa ba naki ba ne. Yanzu mace ba naki ba ne ki fito a ganki a titi, a ganki kina ihu kina kaza, a'a. Yadda ku mata za ku gabatar da ƙudurorinku, abubuwan da ke damun ku daban da yadda ake expecting. Shi yasa ko a doka na yaƙi ma za ku ga ake sassautawa mata da yara, saboda an san akwai bambanci yadda aka yi wannan abin. Shi yasa duk irin wa'innan abubuwan na wahala an yadda maza ne. Shi yasa kai duk inda yanzu misali hatta yaƙoƙan da ake yi nan.
Amma Haji Khalifa, idan muka kalli wannan, Haji Khalifa, a kalli ƙasashen da suka ci gaba ta ɓangaren demokaradiyya, wanda akasari Najeriya demokaradiyya ta aro kuma ta yafa, kuma shi take aiki da wannan doron abin take amfani.
Yes.
So wasu suna cewa kamar idan aka kalli ƙasashen da suka ci gaba, mata suke jagoranci, mata su ne suke shiga, kamar misali Jamus, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi tattalin arziki a duniya.
Na'am.
Shugaba mace ta yi wurin shekaru 16 tana shugabanci. To kuma me ina laifin mata domin sun yi wannan, in dai har kasancewarsu a wasu ƙasashen baya kawo rashin ci gaba?
Kar ka manta Malam Zaharaddini, maudu'in mu fa a yau ba batun shugabancin mata ba ne, batun zanga-zangan mata ne.
Ai ka yi magana cewa kamar gaba ɗaya siyasan ma baka son ma su shiga ciki.
Shugabancin mace, a'a, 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 ba haka na ce ba, na ce akwai abubuwan da bai dace ba. Wato abin da nake so mutane su gane, shi yasa kuma nake faɗa, mu fa da ka gan mu muke zaune a nan, ba wai ƙin mata muke ba, ba rashin son mata muke da shugabanci ba, a'a, mu kanmu muna supporting mata kan abubuwa da yawa. Amma muna cewa me akwai abubuwan da ba su dace mace ta yi ba, a ciki shine zanga-zanga. Zanga-zanga muke magana akai, ba shugabancin mace ba. Zanga-zanga mu muna gani ya saba.
To misali a cikin kamar sakan 30, menene babban dalilin da yasa kai baka yadda mace ta yi zanga-zanga ba a ƙasar Hausa?
Babban dalili shine zai shafi mutuncinta a matsayinta na 'ya mace. Me ya za a yi mace ta fito kan titi tana ihu, haba ina, ai ya saba da mutuncinki ba. Ai a matsayinki na 'ya mace duk in zaki gabatar da wani abu ma akwai tsari a cikin a mutunci da kima da daraja. Haka muke so mu ga matanmu. Mu muna gani kamar su da suke ganin cewa kare haƙƙin mata suke yi, mu gani cewa muke ma mu ne muke kare haƙƙin mata. Saboda mu yadda a tozarta mace, a tura ta kan titi ana zafi ana shan wahala, a tura ta ta ihu ta ɗauki placard. Mu mu yadda da wannan. Mu muna gani akwai better ways wadda za a yi wannan, ba wai a fita da matanmu a san. Ai shi yasa mu muka yi ta complain, ba cewa muka yi wai idan mace abu ya dame ta kar ta yi magana ba, amma ta yaya za ta yi magana? Ai zanga-zanga protest ne. Menene protest? Ai ka fito ne ka nuna rashin jin daɗin ka, ka yi ihu ka ce ba ka son kaza. To mu ba haka muke so mata su.
Zan so an jima kaɗan, idan ma na manta ka tuna min, zan so mu ji kai a mahangarka ta hanyoyin da mata za su iya bayyana rashin gamsuwarsu akan abubuwa idan ba su yi zanga-zanga ba. Mu koma ga Samira Isa Modibo.
Yau.
Samira, abinda jama'an da suke inkari ko adawa da zanga-zangar mata suke nuna cewa suna kafa hujja da addini da al'ada. Shin me yasa idan har kun fahimci haka kuma a ƙasar Hausa kuke, ba za ku mutunta al'adun ƙasar Hausa ba, ba za ku mutunta gatan da mazan suke cewa suna muku ba, sai ku nuna cewa kun kawo ƙarfi? Ko kuma ma misali ku fahimtar da su abin da suke yi, misali maimakon ku nuna cewa kun kawo ƙarfi za ku iya gwabzawa da su.
Kamun na amsa wannan tambayan, ina so na amsa, ba ni son na katse ka ne, barista, amma maganin cewa ana saka mata on the street, a ba su placards ma da ba su san abin da yake kai ba, ana sa su zanga-zanga. Magana na gaskiya fa, ni ban san abin da yasa kuke ruɗa na matan ba. Because yanda mata suke zuwa on the street, wannan kuma wani fa abu ne na daban. Wanda mata suke zuwa ba su san dalilin da yasa suke zanga-zanga ba, akwai maza, in fact an ma fi using maza akan wannan, matasa marasa ji da ɗan masu taɓe-taɓen abubuwan nan, an ma fi using ɗinsu a wannan, ba su san abin da ake nufi ba, a ba su placard su je su ta yin shirme akan titi. So wannan is a two way thing, ba wai mata ba ne kawai. Amma fa duk macen da dan karan kanta ta fahimci cewa an cutar da ita ko an mata ba daidai ba, ta zaɓi ta fito ta yi protesting peacefully in a right way, yanda kuma legally aka yi defining cewa za ka iya ba tare da tashin hankali ko cutar da wani ko tashin zoma ba, then definitely wannan ya kamata kowace wace mace ma idan har ta ga an mata abin da ba ta so, ta ƙalubalance shi ta hanyar protest, any other wannan da ke faɗi. Sannan kuma wai magana cewa ga yanda ya kamata namiji ya yi ko yanda mace ta kamata ta yi, no, no, idan ka ga mutane sun yi resorting to protest, to za ta iya yiwuwa sun yi magana ne, sun yi, sun yi, sun yi, ba a saurare su ba. Suka ga kawai maybe last resort ɗinsu shine su ɗauki placards ɗin nan su tunkari gwamnati ko gidan gwamnati ko masu faɗa aji ko kuma decision maker, su ce ga abin da kuka yi mana ba ku ji daɗi ba. Kuma kamar yadda na faɗa zan tambaye yi mun dama ɗazu na ba ta ansan da kuma zan ƙara. Ba mu yarda cewa wai a ce sai maza ne za su yi wannan.
Kamar tambayar, kamar maganar da nake miki, kamar misali irin yadda ake ganin kamar ku mata a wannan zamani, musamman ku 'yan fafutuka, ana ganin kuna nuna wa maza cewa yanzu kun kawo ƙarfi. Kamar me yasa ba za ku fahimtar da su inda ya kamata su gyara ba, maimakon nuna musu cewa yawwa, kun zo wurin kun kawo ƙarfi a ƙasar Hausa?
To ba abin da nake son mutane su fahimta shine mutane suna ɗaukan abun da suka ga za su iya fentin baƙi da shi ne su yi amfani da shi, amma maganan na gaskiya, we are not fighting them. Farko dama mataki na farko ba ma wai akan mata kaɗai ko da namiji ba, sai an zo zama na lumana. An yi demanding rights respectfully, bisa mutunci da karramawa. Idan mutum ya take kai burus da niyanka, sannan ya ma nuna wai ya nuna maka ƙarfi ko ya zare maka ido, to a lokacin ne fa kai ma zaka tsaya tsayin daka ka ce amma most importantly, don Allah, musamman audience, ina so ku fahimci cewa mu fa da muke, especially ma ni, I'm a human rights activist, I'm not a women rights activist specifically. Abin da ya shafi ɗan adam ne da yawa, amma idan kuka yi duba da cewa an fi cutar da mata da ƙananan yara, shi yasa ma it's even in order in aka ce wai I'm a women rights activist. To magana na gaskiya, ba zai yiwu a ce wai mata su yi stepping back akan abin da ya shafi rayuwarsu, a ce wai wasu ne za su shiga mana gaba su dinga abin nan ba. Kuma maza, ku daina cewa muna challenge ɗinku, dan Allah. Akwai abin da nake posting, na daɗe ina faɗan abin nan a Facebook. Mu fa mata, maza ba competitors ɗinmu ba ne, ba competition muke yi da ku ba. Ku complementors ɗinmu ne, kuna complementing ɗinmu, muna complementing ɗinku, amma we are not challenging you.
Wato ana taimakawa juna.
Fito na fito da muke yi da wasu abubuwa. Yawwa, a taimaki juna a yi abin da ya dace bisa lumana. Sai idan zalunci da cin zarafi ya shiga ciki, ka tabbatar cewa lumana ba za ta yi aiki ba fa, a nan ne za ka yi checking ground ɗinka ka ce, "Yes, now I'm challenging you." So we are not competing with men, please. Kuma muna respecting, wallahi maza masu mutunci ne, masu daraja ne, iyayenmu ne, yayyenmu ne, mazajenmu ne, duk adali a cikinsu muna daraja shi, muna mutunta shi. Amma fa azzalumin cikinsu, not just men, even women, kawai dai matan tsiraru ne, mazan su suka fi yawa ne, saboda dama inda aka ce akwai power imbalance, mai ƙarfi shike danna mara ƙarfi. To kuma Arewa society ta ba maza fifiko nesa da power akan mata, ta yanda wasu mu kuma sai suka take addinin, suka take al'adan, sai suke amfani da wannan daman a maimakon power da Allah ya ba su su mayar da shi opportunity da za su ji ƙanna na ƙasa da su, su tausaya ma na ƙasa da su, sai suka yi amfani da wannan power suke cutar da na ƙasa da su, suke taka na ƙasa da su, wanda kuma a Arewa society an ba mata wannan na inferiority din ya zama na su ake takawa. So magana ta gaskiya, ba yaƙan ku muke yi ba, ba ƙalubalantan ku muke yi violently ba. Muna son mu yi shi diplomatically with respect and dignity da kuma fahimtar juna. Idan har hakan ya gagara, shine fa za mu yi fito na fito da ku, saboda batu na gaskiya, duk wanda ya nuna cewa
To kafin abun ya Yawa, to kafin abin ya faskara, wasu suna zargin ku mata yadda kuke son ku fito zanga-zanga.
Wasu suna ganin kamar akwai, suna zargin akwai wani abu da ke ƙarƙashin zanga-zanga, misali son yawo ne, mata suna son su fito yawo, su fito waje ba tare da izinin iyayensu ko mazajensu ba, so sai a fake da maganar zanga-zanga su fito. Me za ki ce dangane da masu wannan zargi?
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, saboda lalatacce lalatacce ne. Akwai zanga-zanga ko babu zanga-zanga, wanda ya fito ya fito yawo. Kuma dan Allah ku daina cewa mata, mata da maza fa kowa yana aikata laifin nan. Akan me yasa kuke ta ruruta na mata ne? Namiji yana zuwa ya gantalin shi, yayi yawon shi, shi ma so long as babu wani dalili ai yawo yake mara ma'ana. Mace ma tana yi. So lalatattun dama can da zanga-zanga or not, they will do it. Amma if we have a purpose, idan har akwai purpose, wallahi za mu fito on the streets and it doesn't matter. Magana fa da kake faɗi, idan ba dan insecurity ba, wanda kuma ba mace kaɗai ya shafa ba, ya shafi maza, ko fa da tsakar dare ne, idan lokaci ya zo da za a dama, dole ne mata su fito a dama. Kan decision making table ɗin nan dole ne mu zauna mu yi voicing out kuma a saurare mu. Ba wai za a ce wai maza su je su wakilce mu. Ya za a yi ku je ku sosa mana kuka san inda yake mana ƙaiƙayi? Duk fa inda ɗan saƙo ya kai ba zai kai isar da saƙon akan ainihin mai saƙon ba. So we have to be heard and listened to. Dole ne a saurare mu, kuma muna sa ran insha Allah cikin lumana, no violence, no tashin hankali, a mana abin da ya kamata mata bisa adalci, kamar yadda addinin ya ba mu kariya, ya ba mu rights, to a ba mu rights ɗin nan yanda al'ada ya protect.
Kin yi magana guda, Samira, maganar hujja kika ce in dai akwai dalili za ku fito ku yi zanga-zanga. To bari mu koma ga shi Khalifa. Khalifa tana magana in dai akwai dalili ko hujja mata a arewacin Najeriya za su fito su yi zanga-zanga su nuna rashin gamsuwarsu da abubuwan da suke faruwa. Shin me yasa ku misali ba ku cika duban hujjar wannan zanga-zangar ba, sai ku kalli ita zanga-zangar misali?
Yanzu Malam Zaharaddini, na tabbata ai abin da ya tada ƙura cikin wannan 'yan kwanakin yana da alaƙa da siyasa. Akwai abin da ya faru ai yasa mata suka fito suka yi protest, suka yi zanga-zanga har ake ta magana. Shin wannan dalilin da ya sa matan nan suka fito, shin ya isa ya zama babban dalilin da mata za su fito kan titi su yi protest? Sannan kuma muna ma tambayan su menene abubuwan da suka faru ko menene abubuwan da yake faruwa wa inda ya ta'allaku da dole sai mata sun fito. Mu a iya fahimtar mu ba dole sai sun fito ba. Mu har yanzu sun kasa fahimtar mu ne, kuma kamar yadda ta yi faɗa, ni ma ina faɗa cewa faɗan mu ba faɗa muke da su ba, baƙin su muke yi ba, mutuncin su muke duba, mutuncin su muke karewa. Kuma mu da muke ma'abuta addini muna yawan gaya musu cewa su kansu in dai sun yarda da addini, to addini ake gabatarwa farko kafin wasu abubuwa. Yawanci suna nuna cewa ai su dole, ai duk yadda maza suka yi mu ma za mu yi kaza kaza. Muka ce no, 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 wannan ba batun maza da mata ba ne. Cewa muka yi addinin nan ma cewa yayi ya ba mu mu maza mu kula da ku, kuma kula da ku nan da ya ba mu dama mu yi daraja ne a wajen ku saboda kuɗin nan 'yan gata ne.
Amma barista, abin da mata suke cewa, abin da wasu mata suke magana barista shine tunda ana maganar addini kuma a arewacin Najeriya ake magana, maimakon su shiga su cakuɗu da maza sai suka ce to sun ware su mata bari ba sai sun cakuɗu da maza ba yadda za a yi maganar addini.
Kuɗin nan na eh eh
Abinda wasu suke cewa.
ka taɓa kallon ka taɓa yanzu kai ka taɓa ganin zanga-zangan da suka yi shi yadda ya dace da addini? Ka taɓa gani?
To ya kamata idan za su yi zanga-zangar ya za su yi?
Eh, Malam Zaharbiyu. Ai mu ka gane abin da muke faɗa shine ai hatta in za mu koma batun zanga-zanga ma ta mahanga ta addini, ai malamai da yawa sun yi magana. Akwai malaman da suka yi bayanin zanga-zanga yana halatta, suka ba da conditions zai sa zanga-zanga ya halatta ko da namiji ma. Akwai malaman da suke gani ko namiji ma bai kamata ya fita zanga-zanga ba, saboda suna ganin musibu da zanga-zanga yake haifarwa, abubuwan da ke faruwa in aka yi zanga-zanga. Mun ga ƙasashe da dama abubuwan da ya faru bayan zanga-zanga. Mu duba ƙasashe mana irin su Libya, abin da ya faru bayan zanga-zanga da aka yi. Ƙasashe da dama su Sudan, abubuwan da ya faru bayan zanga-zanga. To wa'innan ƙofofin mun san kuma yadda har volatile arewa yake, mun san abubuwan da ke faruwa. Shi yasa ba ma so a buɗe wa'innan ƙofofin na wai mun yadda yanzu mace za ta taso, za ta fito ta yi zanga-zanga. To abin da suke haifarwa, abin da muke gudu kenan. Muke cewa a'a, ku zauna, wa'innan abubuwan da suke faruwa, wallahi yadda kuke jin ciwon shi, mu ma muna jin ciwon shi. Kuma da suke cewa za su ce wai menene ciwon ya mace, akwai da suke magana cewa wai ba zai yiwu mu iya isar da saƙon su ba. Ba haka ba ne. Ai ko da musulunci yadda ya ce mu kare haƙoƙinku, za mu saurare ku.
Amma fa mu fa wannan abin da muke magana kowane lokaci, method ɗin, hanyar da za mu saurare ku ɗin, ba dole sai kun fita ba, ba dole sai kun je kun yi iwuce-iwuce ba. Za mu saurare ku a cikin lumana, za a yi wannan da abubuwan, amma me zanga-zangan nan shine ba masu shi muke cewa kuma bai dace da ku ba. Kuma cewa muke yi fa wannan abin mu a iya fahimtar mu, mu muna cewa bai dace da karantarwar mu na addini ba, bai dace da al'adar mu ba. Sannan fitan ma in a ce to kuma ma amma ba da ma misali, duk inda aka samu ma inda mata ɗin suka fita, wai menene ya haifar ne? Ina positivity ɗin fitan naku? Wannan shine magana. Cewa muke mata ku yi haƙuri.
To bari mu koma ga ita Samira.
Mun sani damuwan nan mata damuwan mu ne mu ma. Mu ne muke cewa mun damu da ku kuma mun san abin da ke faruwa. In har dole sai an fita an yi zanga-zangan nan, to ku yi haƙuri. Za mu fita, za mu je za mu yi fafuta kamar yadda aka ce mu kare ku, mu kiyaye ku, za mu kiyaye ku kuma za mu kare ku.
To Samira, kin ji abin da yake magana, shin kamar zuwa yanzu wannan bayanin da ya yi kin gamsu akan cewa yanzu daga wannan tattaunawar zaki ce to shikenan kin daina goyon bayan mata su yi zanga-zanga, kin samu hujjar da za a ce mata ba za su yi zanga-zanga a ƙasar Hausa ba, ko dai akwai wata shawara da kike da ita ta daban?
Gaskiya ni ban gamsu ba. Opinion ɗin shi ne and I respect his opinion, amma batu fa na gaskiya ni kam zan ma yi kira ga mata a arewacin Najeriya ko ma wani wuri daban. Duk lokacin da kuka ji cewa an yi stepping akan hakkinku, an cutar da ku, an muku ba daidai ba, kuma kun yi a saurare ku ta yadda ya kamata yaƙi, kuma ya zamana wannan zanga-zanga ita ce last resort ɗinku, to mata ku fito ku yi zanga-zanga. Amma abin da zan yi kira gare ku shine ku tabbatar cewa ba a yi manipulate ɗinku, an yi brainwashing ɗinku, wasu sun yi amfani da ku sun je sun sa ku zanga-zanga akan bai kamata ba. Ku tabbatar kun fahimci dalilin da yasa kuke zanga-zanga, ku tabbatar ba ku tada hankali ba kun kawo violence a ciki, sannan kuma very very importantly ku tabbatar cewa kun fita a cikin sutura ta mutunci, a cikin yanayi na mutunci, kuma ku yi amfani da kalamai na mutunci idan kuna protest ɗinku. Amma no, ba zai yiwu a ce mata su tsaya ba. Kuma Malam Zahardini, wai me yasa why women, women, a ce mata mata, abin da maza ma suna yi? Ka yi haƙuri, zan ba da wani example misali that is off this topic. Na taɓa wannan ƙorafin cewa idan motoci ne irin masu tafiya gari garin nan, sai a ce wai mata ba za su zauna a irin seat ɗin bayan direban nan ko gaba ba, sai dai a cusa mata da yara can baya baya, a loda su da kaya inda ba iska, a ce saboda mata ne sai dole maza za su zauna a front seat ko kuma seat ɗin bayan direba. Akan me yasa idan ana muhawara na mutane sai a ce wai mace bai kamata ta sa baki ba, kar a ji muryanta, dole namiji sai zai magana? Why? Dole ne fa mata su yi abubuwa domin neman canji da inganta rayukansu.
Wato Samira, idan na fahimta kamar baki gamsu da gatan da shi Khalifa yake cewa maza suna yi wa mata a arewacin Najeriya ba kenan.
Gata shine a bar su su yi protest, a bar su su yi magana, a bar su su yi demanding for changes and just
To amma zanga-zangar tana tasiri, tana da tasiri. Shi ma yayi wannan tambaya, ya ce zanga-zangar mata yana zargin ko a wasu ɓangare na duniya ma ba ta da tasiri. Ke ya kike kallon wannan a gurguje?
To ai zanga-zanga in ta mata ba ta da tasiri, ta mazan ma ba ta da tasiri. So it's all the same, duka ɗaya ne. It's the same.
To yanzu ƙarshe menene mecece shawarar ki ga mutanen da suke adawa da mata su yi zanga-zanga?
Wasu suna tasiri, wasu ba sa yi. To zan ba ku shawara, don Allah ku ɗan yi taking step back, ku sake duba al'amarin nan da kyau, sannan kuma ku yi adalci, ku cire son zuciyanku fa, domin mafi akasari personal interest ɗinsu ne, namiji baya so matan shi ta fita ko budurwar shi ta fita, wani ya ɗan kyallo ta ya gani ta. So ku cire selfishness ɗin nan da personal interest ɗinku, ku bar mata, let them speak for ourselves, let's speak for us. Dan Allah ku daina fahimtar mu a baibai a juye, ku fahimce mu da kyau, ku ba mu kuma support ɗin da ya kamata, please. Abin da zan ce kenan.
To Khalifa, Samira tana son ku maza a arewa ku ba su gudunmuwar da ya kamata su yi zanga-zanga su nemi haƙƙinsu, kamar tun da kai baka goyon bayan zanga-zangar nan, idan har ba su yi zanga-zanga ba a ƙarshe wacce ta yaya kake son su bayyana damuwarsu?
Dan Allah ka ɗan bani dama, kaga yanzu ɗan wannan misalin da ta faɗa na cewa namiji baya so ko a kyallaro a kalle matar shi ko a ga budurwar shi.
Ga damar ta zo.
Wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da addini ma ya yi magana a kai. Yana ɗaya daga cikin abin da Musa musulunci ya sanya cewa me mata su zama mana cikin hijabi, su zauna a gida, in ba da wani uzuri na dole ba kar su fita. Wannan yana daga cikin musiban. Mu dama cewa muka yi wa'innan ƙofofin kar a buɗe su a arewa, ya zama na cewa mace za ta iya fitowa duk lokacin da ta ga dama ko ta fito ta ce tana protest. Alternatively, Akwai hanyoyi da dama wa inda ake gabatar da ƙudurori wanda doka ya ba da dama.
Su waɗannan hanyoyin ne muke son mu ji a gurguje tunda ku ba ku son su fito.
Ai yanzu matan nan suna da ƙungiyoyi, suna da abubuwa da dama wa inda in ma za su fita protest suke fita ƙarƙashin shi. Za ka iya rubutu, ka yi rubutu, ka nemi audience da gwamnati. Kuna da wa'inda ke wakiltan ku, wa'inda su ne suke da wannan haƙƙin su fita su gabatar da ƙudurorin.
Wanda kuma ka san a Najeriya irin waɗannan abubuwan ba su cika tasiri ba, Khalifa.
Ai abin da muke cewa, in wannan bai yi tasiri ba, zanga-zangan matan yana tasiri? Ina tasirin yake? Ai babu tasirin. So a bi hanyar da ya dace, a bi abin da ya kamata. Wannan abin da kuke tunanin cewa shi ɗin zai haifar da ɗa mai ido, bai nuna cewa ya haifar ba, kuma ba zai haifar ba. Ku dawo ku bi tsari yadda ya kamata, a ci gaba kuma da addu'a, in Allah yadda Allah zai yassara abubuwan nan. Amma duk wannan abin, duk wannan zanga-zangan, buɗe ƙofofi ake yi, fitinoni ake so a saka mana, kuma mu za mu yi resistant ɗin shi. Kuma in a ƙarshe muna gaya wa mata kowane, har yanzu ina sake faɗa, su sani cewa mu ɗin nan ba maƙiyansu ba ne, masoyansu ne. So muke mu kare haƙoƙinsu, shi yasa ba ma so mu yi exposing ɗinsu su fita waje har a iya cutar da su. Su zauna gida lafiya lau. In har ya zama wajibi, ya zama dole a fita, to in Allah yadda za mu ta mun yi offering kanmu, duk abin da zai same mu ya same mu, su suna gida, mu za mu kare su.
To Khalifa Muhammad Yahaya, lauya mai zaman kansa a Najeriya, muna godiya sosai. Samira Isa Modibo, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu. Ku duka dai mun ji ra'ayoyinku, kuma za mu buƙaci masu bibiyar mu su je a ƙarƙashin wannan tattaunawa su bayyana ra'ayoyinsu. Ƙarshen ita wannan tattaunawa kenan, ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura, kuma ina muku sallama daga nan sashen Hausa na DW da ke Jamus.